Kun ga waɗannan yara ne abun tausayi, shi yasa muke cewa mutane, musamman waɗanda suke masu da'awa ne, ba matsala ba ce ta mu kausasa ma harshe, mu taimaka mutanen da aka amfani da jahilcinsu aka tura su cikin abin da bai kamata a tura su ba. Mu yaya za a yi mu ciro su daga cikin bala'in da aka jefa su? Inda ku kalli wannan yaron da Allah ku gani.
Ɗan ɗariƙa.
Ƙarancin shekarunsa.
Dama daga cikin musulunci ne aka samu ɗariƙa.
Na'am.
Daga cikin ɗariƙa ne aka samu faira.
Ya aka yi aka samu ɗariƙa a cikin musulunci?
Inda aka yi aka samu ɗariƙa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fito ya ba wa Shehu Tijjani ɗariƙa zahiri da zahiri, ido na ganin Ya ƙazatan lama nama.
ido, ya ƙazatan kenan. Na'am.
Ya ba shi ɗariƙa.
To kun ga yanzu wannan yaron haka aka gina shi, haka ya taso. So kuma abin da ke rubuce a littattafan 'yan Tijjaniya kenan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya taso ya ba Shehu Tijjani ɗariƙa ƙuru-ƙuru. Wannan shine abin da ke rubuce a littafinsu. Shi ya ba Shehu Tijjani ɗariƙa ƙuru-ƙuru. So sos kamar yadda na faɗa, na rena Annabi na farko da waɗannan mutanen suka yi shine cewa Annabi yana tasowa ya ba da.
Shi kuma ya yaɗa ɗariƙa.
Ka san abu na ke nufi da ka ga abu ya ƙazatan, ka gan shi kamar yadda nake da kai fa.
Haka yake.
Ya baro kabarinsa shi manzon Allah.
Ayya.
Eh, to ina mana.
Allah ce ai ko ina da manzon Allah, duk inda akwai Allah akwai manzon Allah.
Tsaya mu mana.
Kun ga wannan yaron an riga ya kai a wannan, za ku ga ga hoton Shehu Ibrahim nan yana ɗauke da shi, sannan kuma ga kurus. So wataƙila wani zai mamaki kuma suna iya fitowa su ce maka a'a, ai ƙarya ne, abinda wannan yaron yi ba daidai ba ne. So inda mushkilar take, ke yiwu abin da ya yi ba daidai ba a shari'a ne yake ba daidai ba. To amma a baɗini fa, kamar da Shehu Ibrahim in ya tabbatar da kansa cewa abin da aka ga Annabi Adamu ya yi na saɓa ma Allah na cin bishiya, a zahiri ne ya saɓa wa Allah, amma fa a baɗini ɗa'a yayi wa Allah. Wannan yana rubuce a littafin.
Na za mu zo wannan wurin. Ka ce ya zo ya bashi ɗariƙa shi manzon Allah. Ya fito ya gan shi ido da ido, ba ma a mafarki ba, ya ƙazatan. Ka bambanta fa, akwai bambancin ka ga mutum a mafarki, akwai bambancin kamar yanda ni da kai nake.
Akwai bambanci.
To ka taɓa ganin tun daga kan Annabi Adam har zuwa shi Annabi da ya mutu, wani ya mutu ya taso an gan shi ido da ido?
Suna da yawa.
Gaya mun
Amma ɗaya, wannan Shehu Gibrima.
Eh, Shehu Jibril.
Na Guru.
Eh.
Yaro ya mutu. Dan ai uwar yaron.
A'a, ba ina maka maganan akan annabawa.
Ba wanda ya mutu ya taso ba?
Ba ina maka magana. Ai ne maka ni, ba ina maka, ai ko Annabi Isa ya tashi matattu da me? Da izinin Allah ne ko? Ba su yake maka tun daga kan annabawa da suka mutu, su annabawan suka mutu har zuwa kan Annabi Muhammad da ya rasu. An samu wani kuma wanda yake iya tada matacce?
Eh, to tun da shi wannan a bayan su ya zo. Don muna da labari. Mun ji mun yadda. Saboda matsayinsa a wajen Allah zai iya kai ya yi haka.
Ya tada matacce daga cikin abun nan nasa.
Eh. Wannan shine wanda.
To in yana tada matacce, me yasa shi ya mutu?
A'a, ai ba haka, ai ba kai tsaye ma ya tada mataccen ba.
Eh, ina jin.
Yanda aka yi, ya je wani gari ne. Zan yanzu gaskiya kam na manta sunan gari. Ya je wani gari ne, za a yi wa gawa sallah.
Na'am.
Sai aka yi ta jira, aka yi ta jira, irin garin tsofin garin nan ne. Akwai wani malami a garin, shi in aka yi ɗaurin aure, dole shi ne zai fatiha. In aka yi suna, dole shi, in ba shi ba, ba Aka yi rasuwa.
Duk wanda ya yi.
Kun ga wannan ya kawo wata ƙissa ne da take wani ya taɓa kawo ta, ban sani ba ko ana ji. So shi yasa nake so zan ɗauko ƙissar yanzu zan saka, amma bari ku ji bidiyon sa na biyu shi wannan.
In an gama jin na biyun, sai in ɗauko ita wacce ƙissar sai in saka. Idan ana ji, da Allah a rubuta min cewa eh ana ji. Saboda na ji kaman sound yana seizing, yana seizing. Bari ku ji, shi wannan bai ƙarasa ba, bari ku ji ƙissar.
Ka ce kai daga ina kake? Daga Unguru. Ka ce kai daga ina kake? Daga Unguru.
Nguru, eh.
Unguru, jihar?
Jihar Yobe ne.
Jihar Yobe. Jihar Yobe State. Da zuwan ka Lagos, ka ce watan ka nawa?
Ban fi wata ɗaya ba.
Ba ka wuce wata ɗaya ba. Wani addini kake yi?
Musulunci.
A'a. Ai tsaya, dan tambaye ka ne ai, saboda cases irin wannan muna handling nasu.
Gaskiya.
Ka ce addinin Musulunci kake yi.
Ƙwarai.
So amma kuma yana ka ce me sunanka?
Abubakar.
Abubakar wane?
Abdullahi.
Abdullahi. So ya naga ga hoton cross, sannan kuma ga hoton Inyas a hannunka.
Eh. Ko Sa ne saboda ado.
Ga na Ɗahiru. A'a. Juya juya wancan mu gani. Ai wannan ɗaya na Inyas ne na gani.
Wannan Shehu Jibrima ne.
Shehu Jibrima.
Wannan Inyas ne.
Wannan Inyas. Shi kuma wancan kuma fa?
Wancan, wannan cross.
To me kake da su duka?
A ni kawai dan ado na gani na siya.
Kuma kai ka ce kai musulmi ne. Kai musulmin wanne? Ka san Eh, to na yarda maka.
Musulmi ba.
Kai dan wani ƙungiya ne?
Faira.
Kai dan faila ne?
Eh, ba Tijjani ne.
Kai ba Tijjani ne. Yanzu a Tijjaniyanci ne aka ce ka sa wannan?
Ba a Tijjani kawai shi ne na ce na gane na sa shi don ado.
Yanzu a faira ana yin haka dama?
Gashi nan.
Eh?
Gashi ne gida, a faira ma muke yin haka.
A faira ana yin haka. Kuma addini ne yin hakan. A to shi ne nake son gani ma.
Laifin shi ne oga, ba mu gane ba kawai shi isa mu kuma muna son shi. Shi isa muka sa kamar yadda muna son wannan muka sa, a'a, kamar yadda muna son wannan muka sa, shi ma wannan ɗin haka ne.
Shi ma wannan kana son shi.
Eh, kawai shi ne fa, ba wani abu ba.
To soyayya wannan wani irin kalan soyayya ne faira suka koya muku?
A ni kam ina son shi dai. So na hakika.
A'a, musulmi bai sa abu.
Eh?
Kuma ko shi wannan hoton da kasa a musulunci ba sawa. Ba mu sa chain a wuya. Babu wani malami a duniya da zai ce maka wai sa chain, wai carbi ka ɗauke shi ka sa, ba mu koyi da Yahudawa. To amma kai yanzu kana ansa sunanka musulmi, kuma ka ɗau yanzu kaga wanda ya kira ni abokin aiki na ne, shi Kirista ne, amma bai taɓa sanin ya ce ba mutum bai addini ne sai dai kai ɗaya. Idan za ka yi Kiristanci, ka yi Kiristanci, idan za ka yi Musulunci, ka yi Musulunci.
Kun ga wannan ai abin tausayi ne. Yanzu ku kalli yadda yake, yadda aka bar shi da yadda ya koma. To kissar da yake so ya bayar ɗazu a baya, bari in sa muku ita a nan ku ji ta, kissar da yake so ya bayar. Bari in sa muku ita.
Annabi ba ne, to da ya fi annabi daraja. Kai ban ma ni a guri na ma an bin. To ni annabi ne wanda ba za mu yi ba.
Kun ji me annabi ne wanda ba za su yi ba, bari ku ji.
A faɗa guda ɗaya. Annabi Isa ta da matacce. Dan ƙaramin nan nawa na ga wanda ya ta da matacce. Me ya rage? Eh? A in dai ba ku gane wa, bari gaya muku. Dan na ga ana jira a ji. Wata rana an yi wata rasuwa a wani gari a ɗan gabar da Guru da daddare.
Wannan ita ce kissar da shi wannan ɗin yake so ya bayar. So hotunan da kuka ga ya sa guda biyu, ɗaya na Inyas ne, ɗaya na shi wannan Shehu Gibriman ne da suke magana. Bari ku ji kissar da zai bayar.
Sai aka gaya, aka zo a gaya shi Gibrima, to da safe sai muka tafi. To limamin garin wai in ba shi ya sallah ba wanda ya sai. Sai aka na jira, ana jira tun safe ƙarfe 8, 9 ta yi, 10. Sai wace me ake jira ne? Aka ce liman bai ce ne ya sallah ba. Yayi da malaman kowa yana tsoron liman, ya san liman zai kashe shi. Sai Shehu ya ce a fito da gawan. Sai aka fito da gawan, sai Shehu ya yi sallah.
Ya yi sallah kenan ya idar, sai ga liman ya iso. Zagi da zage-zagen da liman ya zo da shi. Yana ta bada shi, yana ta bashi haƙuri, ce sallah kamar riga mun yi, kuma Allah ya riga ya karɓa, kuma ba za a sake ta ba. Ya matsa yana zagi, sai ya ce masa, "Kai, dan mutuwar ne kake haka? Kai, tashi, mun fasa mutuwa." Gashi mutumin har yanzu yana raye, har yanzu da nake magana yana raye. Wannan ba labari aka bani ba, a ina tsaye ne aka yi wannan.
To, kun ji, ita ce kissar da yake so ya bayar. So shi wannan Shehu Gibriman da aka yi rasuwa, ya je zai jana'iza, limamin da ya kamata ya zo ya sallah sai bai fito ba, sai ya shiga sai limamin da yake sallar gawa sai ya ta surutu, ya ta surutu, aka ba shi haƙuri ya ƙi haƙura. To shine ya kalli wanda ya mutu, "Dan me kake faɗa ma? Dan an mutu ne? To ita kanta ma mutuwar an fasa." Ma'ana wanda ya mutun ya dawo duniya, an ma fasa mutuwar, shikenan ya dawo da ainihin wato shi. Ita ce kissar da yake bayarwa. So shine nake faɗawa masu da'awa, ire-iren wato jahilai da su suka fi yawa cikin al'umman nan. Hanyar da aka bi aka yaudari mutane da sunan san manzon Allah, to wannan hanyar ya kamata mu biyo mu sauke mutane daga abin da yake ba daidai ba, mu nuna musu san manzon Allah na haƙiƙa wanda da shi za su tsira gobe alkiyama. Wannan shi ne babban makasudi. Allah ya sa mu dace. So in Allah ya kai mu in an jima, mu haɗu da mutane kamar ƙarfe 11:30 da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mun haɗu da 'yan uwa in an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.